Ƙasar Nijar ta fitar da sanarwar yadda za ta bi hanyoyi domin ganin cewa ta ceto al'ummarta da ke ƙasar Libya. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Ƙasar Nijar dai ta fitar da sanarwar yadda za a yi ta kwaso al'ummarta da ke ƙasar Libya wacce suke hannun jami'an tsaron ƙasar Libya, wanda kuma aka garkame su a kurkuku, duba da yanayin yadda ƙasar ta Libya ta ayyana cewa za ta fara kaman. Sai dai waɗansu mutanen suna ganin cewa hakan ba zai yiwu ba. Yayin da ake ganin ba zai yiwu ban kuma sai yanzu hakan ya yiwu, duba da yanayin yadda 'yan ƙasar Nijar ɗin suke ta kiraye-kiraye ga gwamnatin ƙasar Nijar ɗin akan cewa ta duba su, haka zalika ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa al'ummar tata sun fito na ƙasar. Duba da yanayin yadda ta ayyana hakan zai kawo mata ci gaba da kuma taimako ƙwarai da gaske a dangane da yanayin yadda suka sa ran su da gwamnatin ƙasar ta Libya. Wanda kuma gwamnatin ƙasar ta Libya ta ayyana cewa lallai babu shakka babu wanda za ta saki idan dai har ba tare da waɗansu wakilai ko kuma ambasidoji sun zo sun tattauna akan wannan matsala da take faruwa ba. Idan kuma aka turo waɗanda ake ganin cewa za a turo domin su fanshi waɗannan al'umma, to fa lallai babu shakka za a ba da amanna tare da gudunmuwa a kai. Lallai babu shakka kasancewar ƙasar Libyan ta kama al'ummar da suke ƙasar Nijar, 'yan ƙasar Nijar ɗin hankalinsu ya tashi. Sai dai kuma a dangane da ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin take yanzu haka ya ba da wata ma'ana, duba da yanayin yadda aka san cewa ba wai iya al'ummar ƙasar Nijar aka kama ba. Amma fa ƙasar Nijar ta fi nuna kishinta a dangane da 'yan ƙasarta yayin da ta fitar da sanarwar cewar za ta kai ɗauki akan al'ummar da aka kama mata a cikin ƙasar ta Libya. Hakika hakan ya yi matuƙar farantawa al'ummar Afirka, duba da yanayin cewa dukkaninsu abin ya shafa. Kusan ƙasar Najeriya tana da mutane sosai da sosai a ƙasar ta Libya, haka zalika ƙasar Mali, Burkina da kuma Chadi da sauran ƙasashe na Afirka wanda ake kira da Siriyawo. Amma kuma ƙasar Nijar ta fi nuna hoɓɓasa a dangane da fito da al'ummar nata da suke a ƙasar ta Libya. To masu sauraron mu na yau da kullum, wannan kenan dai inda ƙasar Nijar ɗin ake roƙonta da ta yunƙura wajen kwaso al'ummar ta, wanda kuma ta amsa hakan. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.